Wannan saƙo ne zuwa ga mutanen Gombe game da harkan siyasan Gombe. Akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Sheikh Professor Isa Aliyu Pantami, wanda yanzu haka ana harsashen cewa zai fito gwamnan jihar Gombe. To ina kira ga dukkanin 'yan uwa masoya Tijjanawa na jihar Gombe, za ku yi mamaki da cewa ku zaɓi Isa Aliyu Pantami. Ba komai yasa ni a matsayina na Batijjani na ga ya dace idan Isa Aliyu Pantami ya fito takara na gwamna a jihar Gombe nake gani ya kamata a zaɓe shi ba, saboda Isa Aliyu Pantami za ka bibiyo wa'azin shi tun farkon yana saurayi matashi, baya kafarta 'yan ɗariƙa, baya mashirkantar da 'yan ɗariƙa, sannan baya zage 'yan ɗariƙa, baya kafarta Shehu Tijjani, baya mashirkantar da Shehu Ibrahim, sannan baya kafarta 'yan ɗariƙa. Bayan nan ba za ka samu wani kilif nashi ko ɗaya wanda ya ɓatanci ga manzon Allah ba, ba za ka taɓa samu ba. To ba wai laifi ba ne idan ba kwa aƙida ɗaya da mutum, ba laifi ba ne kuma dan kaga ya cancanta a wani abun alheri ka fito ka ce a zaɓe shi. Isa Aliyu Pantami ɗan izala ne, ba wahabi ne, amma yana cikin 'yan izalan da duk inda sallah ta same ka ga ɗan ɗariƙa za ka iya sallah a bayan shi. Yana ɗaya daga cikin 'yan izalan da duk wani abin da ya shafi harkan addini, an fahimta ko, za ka iya bin bayan shi, saboda me? Bai kafarta ka ba, bai mashirkantar da kai ba, bai kafarta iyayenka ba, bai mashirkantar da iyayenka ba. Saboda haka muna kira ga dukkanin masoyanmu, idan aka ce yau an tsayar da kuma wanda ya fi shi quality, musamman an ce an tsayar da ɗan ɗariƙa, to ai ɗan uwanka ya fi kuma kusa da kai akan wani. To za a iya zaɓen ɗan ɗariƙa in an tsayar da wani ɗan ɗariƙa kuma mai quality a garin Gombe. Amma an ba tsayar da wani ɗan ɗariƙa ba, da ku zaɓi ordinary 'yan siyasa, wallahi tallahi gara kun zaɓi Isa Aliyu Pantami a garin Gombe. Saboda Allah yana gaya mana, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulil ilmi qa'iman bil qisti. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida, annahu la ilaha, wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida, shahidallahu annahu la ilaha wa ulil ilmi, Allah ya ce ma bauta ilimi qa'iman bil qisti, su suka fi kowa tsayuwa da adalci. To a yau aka ce wannan malami ne wanda ya san Qur'ani, wanda ya san hadisi, wanda ya san ilimin muka, ba za ka haɗa shi da wanda shi abin da ya sani boko ba ne. A tausayi zai zama da bambanci. An fahimta ko? Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina ya'lamuna, zai yiwu ka haɗa wanda ya sani da wanda bai sani ba? To saboda haka Isa Ali Pantami yana girmama malamanmu, yana girmama shehunanmu. Ka duba irin girmama wanda yake ma Shehu Ɗahiru Bauchi. Yakan tashi tun daga inda yake je ziyarci Shehu Ɗahiru Bauchi kuma ya girmama Shehu Ɗahiru Bauchi. Dan naji a wani ƙaulin ma cewa saboda girmamawa ya taɓa zuwa gidan Shehu Ɗahiru Bauchi har sai da ya cire takalmi saboda girmamawa. To lallai ilalla ba ma ganin cewa dan ya an bashi tiket ya fito takara, inda ya fito takara wallahi shi ka gashi ɗan izala ne, amma saboda yana adalci ko yana girmama kowa, dan mu yan ɗariƙa mun zo mun ce a zaɓe shi, abin alfaharin mu ne a ce ga wanda yake cikin jumla ta almajiranci ko jumla ta malinta, a ce yau ya zama shugaba a ƙasa ko ya zama shugaba a ainihin gari ko ya zama jagora akan abin da ya shafi na al'umma. To saboda haka mu muna inda gaskiya take ne, muna inda gaskiya take. Muna kira ga dukkanin masoya da mabiya na ɗariƙan Tijjaniya na garin Gombe, in Isa Aliyu Pantami Allah ya sa sun bashi tiket a jam'iyyar APC ku zaɓe shi, kai ko a wata jam'iyya ne ma aka bashi tiket ku zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Gombe, sai ya fi muku alkhairi ga dukkanin sauran wahabiyawa. Wannan ni a ganina ba laifi ba ne, saboda Isa Aliyu Pantami baya zagin mu, baya cin mutuncin mu, ba mu taɓa jin wani karatu nashi tun kamin ya fara harkar siyasa, tun kamin ya fara harkar siyasa ba mu taɓa jin wani karatu nashi da yayi ya ci mutuncin Shehu Tijjani ba, ba mu taɓa jin wani karatu nashi da ya ci mutuncin Shehu Ibrahim ba, ba mu taɓa jin wani karatu nashi da ya ci mutuncin iyayen manzon Allah ba. Hasali ma duk abin da ya shafa harkan Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya yake bayarwa. Da saboda haka muna kira ga mutanen Gombe, in siyasa ta matso an ba shi tiket a kowace jam'iyya, ko ba ba shi a APC ba, ya je nema jam'iyya, ya je nema tiket a wata jam'iyya, ku zaɓe shi. Kuma muna kira gare ku ku zaɓe shi, kuma muna mai addu'a Allah subhanahu wataala ya ba shi nasara akan abin da yake nema. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga ni dan uwanku Muhammadu Al-Mujtaba Abdullahi Mai Baro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.